An kama wasu mata da ake zargi da satar kayan kusan naira 600,000 a kasuwar Kantin Kwari. Matan, wanda suka hada da wata bazawara da kuma yarinya mai ƙananan shekaru da wata budurwa a cikinsu, sun saci kayan kusan 600,000 kamar yadda suka bayyana da bakinsu.
Kayan mutane na ɗauka.
A ina?
Kwari. Ba ni na ɗauka ba, ga wa'inda suka ɗauka na, ni ce dai mai siyan kayayyaki.
Jami'an ofishin hukumar Hizba reshen ƙaramar hukumar Fagge su ne suka kama waɗannan mata bayan sun saci tarin kayayyaki wanda aka lissafa kuɗinsu ya doshi sama da naira 600,000. Kayayyakin da suka haɗa da lesi-lesi da kuma atamfofi haɗi da dogayen riguna da sauran kayayyaki sun sace su ne a mabambantan shaguna a cikin kasuwar Kwari. Inda matan suka bayyana cewar suna yin dabaru ne, guda biyu su shiga ciki suna ciniki da mai shago, wanda daga bisani kuma ɗayar za ta shigo ciki ta ɗauki hankalin mai shago, inda waɗancan biyun na farko za su yi aikinsu. Bari dai ku ji kaɗan daga abin da waɗannan mata suka bayyana da bakinsu bayan sun shiga hannu a wannan hukuma ta Hizba kenan.
Kayan mutane na ɗauka.
A ina?
Kwari. Ba ni na ɗauka ba, ga wa'inda suka ɗauka na, ni ce dai mai siyan kayayyaki. Tare muke da su. In Allah ya yarda ma hakan ba za ta sake faruwa.
Ya sunanki?
Fatima.
Shekarunki nawa?
14.
13. Kina 14.
14.
Kina makaranta?
Eh.
Ajin ki nawa?
Aji na uku. Sata.
Satan me?
Kaya.
Wane irin kaya?
Atamfo, wannan riguna da las da shaddoji. Haka ba za ta sake faruwa ba insha Allah.
Ungwaggo, muna neman alfarma da Hizba, dan Allah dan Annabi, in an sha Allahu ba mun daina wannan harkar. Ƴan uwanmu mata, muna neman kuma da ikon Allah kowa ya gyara halayensa. In Allah da mun daina da ikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka sake da abin da Hizba ta ga dama ta yi mana, muna neman afuwa ga da Hizba.
Kamar yadda kuka ji, wata daga ciki ta bayyana cewar dogaro suke yi da Allah ya ba su yanda za su yi, kuma ƙarshe suka afka wannan al'amari. Sai dai sun bayyana cewar ba su taɓa yi ba sai a wannan karan kamar yadda suka bayyana. Babban kwamandan Hizba na ofishin ƙaramar hukumar Fagge, Jibril S. Fage, ya yi ƙarin bayani bayan shigar waɗannan mata hannunsu. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba. Ya yi ƙarin bayani bayan shiga waɗannan mata hannunsu.
Karamar hukumar Fagge, ga wata nasara gagaruma mun ƙara samu a jiya. Wata yarinya tare da 'yan uwanta mutum uku, kamar yadda kake gani, su uku suka shiga cikin kasuwar Kantin Kwari suka ji kayan mutane. Ni babban abin da ya bani mamaki ma yadda aka ɗebo wannan kayan. Lesuna ne ga su da idan ka gani, kimarsu ta fi naira 300,000. Lesuna kimas wannan kayan ta fi naira 300,000. Iya wannan, banda dogayen riguna ɗinkakku, banda irin dogayen riguna na mata wanda su ma masu kayan sun zo sun karɓa. Ai sa ta a gaba muka yi, muka je ta nuna mana shagunan da ta ɗebo kayan, muka kira masu shagunan, suka zo suka tabbatar da kayan su ne, muka ba su kayan su. Yanzu wayannan lesunan su ne suka rage. Mai farko, na farko mai riguna, dogayen riguna na mata, sun ta tabbatar da shi, ta ce ta ɗauko a gurinsa guda biyar, ya ce kima kayansa sun fi naira 65,000. Ɗinkakkun rigayen abin nan, dogayen riguna na maza guda 13, mai kayan ya ce kimarsu ta fi naira 200,000. Kaga a kima ma idan ka hada da 60,000 ga 200,000, kana magana 260,000. Ga wannan lesunan da bakinta ta ce a matsayinta na mace kimarsu ta kai 300,000. Ga su kan da idanka wajen 600,000. Kawai za su je su baza hijabi a kasuwa akan kayan mutane. In sun tashi kawai sai su tashi da kayan mutane.
Yanzu ɗaya daga cikin su ma yanzu zuwan da ya zo ya karɓi dogayen rigunan ya ce wallahi ya biya kuɗin su tun jiya, saboda asiri za a tona masa idan bai kuma ba a yarda cewar zuwa aka yi aka sace ba. Amma su masu kaya da suka zo sun ce mana ita ce take zuwa ta ɗauke musu hankali da jimmar ta zo siyayya. Sannan kuma ga mutum biyu da suke tare, su kuma dama ga su da zirmuka zirmukan hijabansu manya manya, sai su rufe hijabi akan kayan mutane kawai, sai su ɗebe kayan. Ita tana can tana harka, su kuma sun riga sun yi tafiyar su. Kafin mai kaya ya ankara sun riga sun sha da kayan.
Kamar yadda kuka ji dai, kaɗan daga cikin irin dabarun da suke yi kenan wajen satar kayayyakin mutane idan suka shiga kasuwa, wanda suke yin amfani da manyan hijabai.